الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من بريته وصفوته من خليقته، وأمينه على وحيه وسفيره بينه وبين عباده، أعرف الخلق به وأقومهم بكشيته، وأنسههم لأمته، وأصبرهم لحكمه، وأشكرهم لنعمه، وأقربهم إليه وسيلة، وأعلاهم عنده منزلة، وأعظمهم عنده جاها، وأوسعهم عنده شفاعة. بعثه إلى الجنة دائيا، والإيمان مناديا، وفي مرضاته سائيا، وبالمعروف آمرا وعن المنكر ناهيا. فبلغ رسالات ربه وصدع بأمره، وتحمل في مرضاته ما لم يتحمله بشر سواه، وقام لله بالصبر والشكر أحق القيام حتى بلغ رضاه، فثبت في مقام الصبر حتى لم يلحقه أحد من الصابرين، وترقى في درجة الشكر حتى على فوق جميع الشاكرين. فحمده الله وملائكته ورسله وجميع المؤمنين، ولذلك خص بلواء الحمد دون جميع العالمين، فآدم تحت لوائه ومن دونه من الأنبياء والمرسلين. وجعل الحمد فاتحة كتابه الذي أنزله عليه وآخر دعوى أهل ثوابه الذين هداهم على يديه. وسمى أمته الحمادين قبل أن يخرجهم إلى الوجود لحمدهم له على السراء والضراء والشدة والرخاء، وجعلهم أسبق الأمم إلى دار الثواب والجزاء. فأقرب الخلق إلى لوائه أكثرهم حمدا لله وذكراه، كما أن أعلاهم منزلة أعظمهم صبرا وشكرا. وصلى الله وملائكته وأنبياؤه ورسله وجميع المؤمنين عليه كما وحد الله وعرف به ودعا إليه وسلم تسليما كثيرا.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Modibbo da ke nan ƙofar ƙaura a cikin jihar Katsina. A wannan yammaci na Talata, daren Laraba. Yau muna 29, yau muna 12 ko? Yau muna 12 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan 8 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin na al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan littafi, sannan wannan shine darasi na 333 a jerin darussanmu a wannan majalisi. Kafin mu shiga karatu, akwai waɗanda suka yi tambaya tun wancan karatun ba mu samu mun ansa musu ba, wato su ne ƙungiyar dillalai. Suna tambaya kan mas'aloli ne guda biyu. Mas'ala ta farko shine suka ce Akwai abin da dillalai suke ce ma farashi, ma'ana suka ce a ba su farashi, sukan ce a ba su farashi, suna nufin idan mai fili zai sayar da filinsa misali 100,000, zai rage wani abu a cikin kuɗin, su kuma su tallata shi akan 100,000 ko sama da haka, da nufin cewa wannan ita ce sallamarsu ba tare da ya ba su komai ba, wato in an gama ciniki. Idan mai filin zai bayar da takardar mallaka da ta yarjejeniya, to zai rubuta a farashin da dillalan suka sayar. Tambayar su ta biyu suka ce wasu dillalai sukan yi ciniki da mai kaya, sai su bayar da wani abu na ɓangaren kuɗin kayan, sai su nemi lamunin wata ɗaya ko wata biyu da za su biya wannan kuɗin wannan kayan bayan sun sayar. Daga baya sai su zo su cika masa kuɗinsa, wato su cika wa mai kayan kuɗinsa. Tambaya farko, mai abu ya ba wa mai sayarwa da wani farashi ƙayyadajje, shi ko mai sayarwa ya ba shi dama cewa kai kuma ka je duk abin da ya ƙaru akan wannan to ka riƙe, na bar maka. Wannan ya halatta. Ya halatta mai kaya ya ba wa mai talla ko dillali tallar kayansa akan wani farashi ƙayyadajje, shi kuma ya je ya ɗora abin da ya sawwaƙa. To duk yadda ya kama aka sayar, to wannan abin da ya ƙaru ɗin nashi ne, saboda wani abu ne da ya faru da yarjejeniyar mai abu. Mai kayan ne ya mallaka masa wannan ribar, saboda haka ta halatta ya ci. Saɓanin ya ɗauki kayansa ba tare da wannan yarjejeniyar ba, ya je ya sayar da kayan da farashin kayan, ya cire ribar ya kawo mai kayan kuɗinsa ba tare da wata yarjejeniya tsakaninsa mai kayan ba, wannan haramun. Wannan duk abin da ya sayar, duk ribar da ta ƙaru akan abin da ake sayar da kayan, to baya halatta ya ci sai da yardan mai kayan, ba mallakinsa ba ne. Kawai ka ɗau kayan mutum ka je ka sayar don ka san yadda yake sayarwa, ka je ka sayar ka ka masa farashin abin nan ɗinsa, ka riƙe ribar, wannan baya halatta. Amma in shi ne ya baka talla, ya ce na baka shi a kaza, kai kuma je ka ɗora abin da duk kake ganin za ka ɗora a kai, to duk abin da ya ƙaru akan wannan, in abin 100,000 ne ka sayar 200,000, ya halatta ka riƙe ɗarin ka bashi ɗarinsa, amma ya zanto da yardarsa. Saboda haka in dai har da yardar mai abu ake yi, wannan babu komai. Haka nan matsala ta biyu, su sayi abu ba su ba da kuɗin duka ba, wato a biyo su bashi, su karɓi kaya su je su sayar, su zo su ba wa mai abu kuɗinsa, wannan ya halatta shi ma. Suna yana iya ba su ma bashi gaba ɗaya ba tare da sun bashi komai ba, matuƙar dai ya mallaka musu abin nasu ne, ya biyo su sauran cikon, to suna da dama su je su sayar ko nawa ne, ribar tasu ce. Saboda abin nan zai samu matsala a hannunsu, to su ne za su biya, wato su ne za su ɗauki asara. Don haka in dai har ya sayar musu, su kuma suka je suka sayar, ko da ba su cika masa kuɗin ba, kai ko da ba su ma bashi wani abu ba, ya sayar musu a matsayin bashi, suka je suka sayar suka kawo masa kuɗin sa, wannan ya halatta, babu komai a ciki. Malam Ibn Qayyim cikin gabatarwarsa na wannan littafi Uddatus Sabirin yana shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan ya faɗi wasu daga cikin sifofin Allah, sannan yake cewa yana shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sannan ya shiga sifanta, wato faɗar wasu sifofi na manzo sallallahu alaihi wasallama, sifofi na kamala, sifofi na ɗaukaka, wanda mun yi sharhin wasu gaɓoɓi daga cikin wannan karatu. Mun tsaya inda yake cewa alahum indahu manzilatan, Shine yafi dukkan annabawa da manzanni matsayi a gurin Allah, ko shine yafi dukkan halittun Allah matsayi a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi Allah subhanahu wataala ya zaɓa ya fifita. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah subhanahu wataala yana zaɓar mala'iku, yana zaɓar manzanni daga cikin mala'iku, haka nan yana zaɓar wato manzanninsa daga cikin mutane. Haka manzanni cikin mutane waɗanda Allah ya zaɓo ya aiko su ya ba su darajar da ta fita kowa. Cikin manzannin kuma Allah ya zaɓo ulul azmi minar rusul, su biyar, wanda ya fifita su akan sauran annabawa duka, sauran manzanni duka. Sannan daga cikin ulul azmi Allah ya zaɓi annabawa guda biyu waɗanda su ne badaɗayansa, Ibrahim alaihi salam da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan cikin biyun nan Allah subhanahu wataala ya fifita annabi sallallahu alaihi wasallam akan duka, ya zamo shine fiyayyen manzanni gaba ɗaya, shine afdalu khalqillahi wa afdalu rasulillah, mafi falala a cikin halittun Allah kuma shine mafi falala a cikin manzannin Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama kuma ya zaɓi wanda ya ga dama cikin halittarsa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ce ya zaɓi Kinana, daga cikin Kinana ya zaɓi Quraish, daga cikin Quraishawa kuma ya zaɓi Banu Hashim, daga cikin Banu Hashim kuma ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin ƴaƴan annabi Isma'il Allah ya zaɓo Kinana, cikin Kinana ya zaɓo Banu Hashim, cikin Banu Hashim kuma aka zaɓo annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓe ne cikin zaɓaɓɓu. Saboda haka shine mafi daraja a cikin halittun Allah subhanahu wataala. Yana cewa ana sayyidu waladi adam wala fakhr, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam duka ba da fariya ba. Wa a'zamuhum indahu jahan, yafi kowa matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam yake da matsayin duka wani manzanni, duk wani manzo da Allah ya darajta shi, kamar annabi Isa da Allah ce wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Annabi Isa Allah ya ce mai daraja ne a duniya da lahira. Suna yana cikin kuma waɗanda suke makusanta Allah subhanahu wata'ala ranar gobe kiyama. Annabi Musa ma Allah ce wa kana inda Allah wajiha, ya kasance mai daraja ne a gurin Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam daraja su ta tsara ta waɗannan, kamar yadda muka yi magana, annabi yana da daraja sama da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wannan matsayi da kamar wasila da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, yake cewa fa innaha manzilatun la tanbaghi illa li 'abdin wa arju an akuna ana huwa. Wannan wasila wani matsayi ne da babu wanda ya dace. Akwai ceto da mala'iku suke yi, akwai ceto da annabawa suke yi ranar gobe kiyama, akwai ceto da salihan bayi waliyan Allah suke yi. Amma akwai ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne yake banta da irin wannan ceto. Mafi girman ceto shine ash-shafa'atul uzma, shafa'atul uzma wacce kowa da kowa cikin halittun Allah sai ya amfana da wannan ceto na annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmi da kafiri, mutumin kirki da na banza, kowa sai ya amfana da wannan ceto ranar gobe kiyama, lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai kusanto bayan an tashi mutane da halittu duka, zai kusanto da rana daidai kawunan mutane, gumi ya shanya mutane, wani ya tsaya daidai kirjinsa, wani ya ma kai har daidai wato leɓɓansa ko hancinsa. Mutane za su dugunzuma suna neman wanda zai musu shafa'a, zai nema musu alfarmar Ubangiji subhanahu wata'ala domin a yi musu hisabi, kowa ya san inda zai sa gaba, kowa ya san inda zai nufa. To a lokacin ya ci, za ka shi ma yanzu ta kansa yake, nafsi nafsi, ni ma ta kaina nake, don haka ku je wurin Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu alaihi salam. Shi ne farkon manzannin da Allah subhanahu wata'ala ya fara aikowa a bayan ƙasa. Don suka garzaya wurin Annabi Nuhu alaihi salam, suka ce Annabi Nuhu kai ne farkon manzannin da Allah subhanahu wata'ala Ya aiko ka bayan ƙasa, ka duba halin da muke ciki, ka duba irin wahalar da muke ciki, ka nema mana shafa'a gurin Ubangiji domin a yi hisabi, kowa ya san gaba inda zai sa gaba. To su ma anan Annabi Nuhu ya bada uzuri, ya bada hanzarinsa, ba zai iya ba. Ce saboda shi ma ya roƙi Allah abinda bai cancanta ya roƙe shi ba lokacin da ya roƙe shi maganar ɗansa. To saboda haka bai san yau shi ma ya za a yi da shi ba, don haka ta kansa yake. Za ka su je gurin Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ne baɗaɗayin Allah. Za ka suka tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, nan ma suka gaya masa halin da suke ciki, ce kaga dai halin da ake ciki, ka nema mana shafa'a gurin Allah subhanahu wata'ala domin a yi mana hisabi, kowa ya san inda ya sa gaba. To shi ma anan Annabi Ibrahim alayhi salam zai faɗi hanzarinsa, ya gaya musu ba zai iya ba, saboda ya faɗi maganganu guda uku waɗanda ba haka suke ba. Ya faɗi maganganu guda uku waɗanda dukansu ba haka suke ba. Lokacin da ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, da ya faffasa gumaka, ya ce babban su ɗinnan shine wanda ya kakkarya. Sannan da lokacin da ‘yar uwarsa, lokacin da ya ce inni saqim, ba ni da lafiya, da lokacin da kuma ya ce wa Fir'auna sarkin Masar cewa a matarsa ‘yar uwarsa ce, kamar ya yi tauriya ka ce ‘yar uwarsa ce ta jini ba matarsa ta aure ba. To dukansu maganganu ne waɗanda suna da mafita, ba za ka kira su ƙarya ba. To amma saboda tsananin shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi da manzancinsa kuma ya yi magana da shi. Nissafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka akan mutane, na fifita ka da manzanci na da kuma maganar da ne da kai. To nan ma za su je gurin Annabi Musa alaihi salam su gaya masa ga halin da suke ciki, su nemi ya yi musu shafa'a a gurin Allah subhanahu wata'ala domin ayi wa kowa hisabi, kowa ya san inda zai sa gaba. To shi ma anan zai ba da hanzarinsa, ya nuna musu cewa ba zai iya ba, shi ma akwai wani abu da yake tsakaninsa da Ubangiji, bai san yau ya zai kasance ba, ya kashe rai ba bisa wato gaskiya ba, ba bisa wani dalili ba. Shi lokacin da ya kashe Kibdiya da Kibdi ɗin nan ya mutu, duk da cewa fa ya nemi gafarar Allah kuma Allah ya gafarta masa. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Amma duk wannan bata sa ya saki jiki ba, yace ku ƙara gaba zuwa ga Isa alayhi salam. Za su je gurin Annabi Isa, nan ma su gaya masa ga halin da suke ciki, ya nema musu shafa'a a gurin Allah subhanahu wataala domin a yi musu hisabi. Annabi Isa ya ce ba zai iya ba, ba aikinsa ba ne, duk da shi bai faɗi wani abu wanda ya yi na laifi ba. To ce su ƙara zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da su zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, wannan nawa ne, aiki na ne. Saboda ka ya je ya yi sujjada ƙashin al'arshi, a ce da shi daga goshinka, ka nema a baka, ka nemi ceto a yi maka. To anan ne zai ce ummati ummati. To wannan ita ce shafa'atul uzma, wanda malamai duka suka yi ittifaki akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ke da wannan ceto. Hadisai suka tabbata da wannan a cikin sahihaini da waninsu. Ƙarshen hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Huraira, da dama daga cikin sahabbai sun rawaito wannan daga cikin ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai keɓanta da shi, wanda babu wani wanda zai tarayya da shi a cikin wannan nau'i na ceto. Banda wannan akwai wasu nau'uka na ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kaɗaita da su, kamar yadda nusus suka nuna. Daga ciki akwai ceton da Annabi zai yi, alfarmar da zai nema wa halittarsa ‘yan aljanna, wato da zai nema wa halitta ‘yan aljanna na a buɗe aljanna su shiga. Saboda bayan an gama hisabi an tsallake siraɗi, to a kuma wajen an zo shiga aljanna, to za a samu ƙofar aljanna a buɗe, a abin a rufe.
Ba za a buɗe ba har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sannan a buɗe. A lokacin duka muminai za su yi curko-curko bakin ƙofar aljanna, ƙofofin aljanna, suna jiran a buɗe. Idan muka duba ƙarshen suratul Zumar, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Akwai wata wawan, amma ana yan wuta, hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Nan wa futihat abwabuha ya nuna cewa ba a dai sanda za su je ba a buɗe suke ba, amma yan wuta su tun kafin su ƙarasa wuta an buɗe musu ƙofofin wuta, tiririn da zafin yana ta dukan su kafin ma su ƙarasu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai zo yayi wa mutane shafa'a na wajen shiga aljanna, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana awwalun nasi yashfa'u fil janna, ana awwalun nasi yashfa'u fil janna wa ana aktharul anbiya'i tab'an. Ni ne farkon wanda zan nema wa mutane ceton shiga aljanna, wato ceton abu da aljanna su samu shiga, kuma ni ne nafi kowane annabi yawan mabiya. Haka nan a cikin Sahih Muslim, hadithin Anas, Annabi yana cewa ana aktharun nasi tab'an yawm al-qiyamah wa ana awwalu man yuqra lahu bab wa ana awwalu man yaqra'u bab al-janna. Ana aktharul anbiya'i tab'an yawm al-qiyamah, nafi kowa yawan mabiya ranar gobe kiyama, wato waɗanda za su shiga aljanna a cikin al'ummomin da suka gabata. Sannan wa ana awwalu man yaqra'u bab aljanna, ni ne farkon wanda zan kwankwasa ƙofar aljanna a buɗe mu. A wata ruwaya ta Anas radiyallahu ta'ala anhu, ita ma tana cikin Sahih Muslim, yake cewa zan zo ƙofar aljanna ranar gobe kiyama, fa astaftihu, in ce a buɗe ƙofa, sai alkhazin, mala'ikan da yake tsaron aljanna, sai ce man anta, wane ne kai? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai in ce masa Muhammad. Sai ce bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak, kai daman aka umarta in buɗe wa, kada in buɗe ma wani gabaninka. Don haka an riga an bashi directive, an bashi umarni cewa duk wani wanda zai zo ya nemi a buɗe masa ƙofar shiga aljanna, ka a buɗe kowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sannan za a buɗe, sannan sai ya shiga, sannan wasu su shiga. Sai yasa za ga irin hadisan nan na ƙarya da za a ce za ka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da manzon Allah, kaiwa kana jin wannan ka san cewa ba gaskiya ba ne. Dole aka ce kun shiga ka faɗa da ka faɗa, tare ku shiga kenan, bai riga ka ba. Sai ce in kai kaza, in kai kaza, za ku shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da manzon Allah. To wannan ma shafa'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da ita ranar gobe kiyama, babu wani annabin da zai tarayya da shi a cikinta, ballantana kuma wani wanda ba annabi ba. Daga cikin irin shafa'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ya keɓanta da ita, shafa'ar, wato shafa'a ceto ga wanda ya samu zaman Madina yana musulmi kuma ya mutu a Madina. Kuma da ya zauna a Madina yana musulmi kuma ya mutu a Madina yana musulmi. Ya tabbata a cikin Sahih Muslim, lokacin da Abi Sa'id al-Muhri, maula al-Muhriyin, ya zo ya samu Abu Sa'id al-Khudri, yake gaya masa ga irin tsanani da zaman Madina yayi, abubuwa sun yi tsada, ga zafin rana, gashi gashi, yana dai ta gaya masa koke-koken wahalhalun zama a Madina, don haka shi zai bar Madina. Sai ya ce da shi, a'a, ba zan baka shawarar ka bar Madina ba, saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasbiru ahadun ala la'wa'iha fayamutu fiha illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Babu wani wanda zai yi haƙuri, yayi haƙuri akan wahalhalun zaman Madina har ya mutu a cikin Madina, face na zaman masa mai ba da shaida gare shi, sannan kuma mai cetonsa ranar gobe kiyama.
Da ce mai ba da shaida, annabi ba da shaida akan cewa ya lizamci zaman Madina, ya yi haƙuri saboda soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da take zuciyarsa, saboda gaskiyar imaninsa. Don haka ya zauna ya haƙura, bai yi hijira ya bar garin ba. Sannan kuma ya zama masa mai wanda zai zama masa mai ceto. A ƙarshen hadisin ya ce idza kana musliman, idan ya zanto musulmi. Kaga dan mutum ya mutu a Madina amma bai mutu akan musulunci ba, wannan ba shi da wata falala ko ta sisin kwabo. Akwai kafirai da yawa da Yahudawa da suka mutu a Madina. Yahudawan da suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan su yi ta mutuwa a Madina. Wannan ba zai cece su a gaban Allah ba, ba zai yi musu amfani ba. Haka nan munafukai waɗanda suka cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam, suka rayu da shi a cikin garin Madina, suka mutu kuma a cikin garin Madina. Waɗannan duka zaman su a nan duk ba zai amfane su ba. Wannan hadisi an ruwaito kwatankwacin sa daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ma yana cikin Sahih Muslim. Haka nan an ruwaito irin sa daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, shi ma lokacin da wani ya zo yana koka masa wahalhalu na zaman Madina a wancan lokacin da ake fama, yana so zai yi ƙaura ya bar garin, shi ma ya gaya masa abin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yasbiru ahadun ala la'wa'il madinati wa shiddatiha, yace illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Ba wanda zai yi haƙuri da wahalhalu da matsi na zaman Madina ya mutu a ciki, face na zama masa mai ba da shaida gare shi da kuma mai cetonsa ranar gobe kiyama. Dan ce wannan ceton shi ma khasun ne bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kadai yake da wannan dama, shi zai yi wannan. Sannan akwai ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi wa wasu daga cikin muminai wajen Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka darajarsu. Muminai ne sun samu gidan aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙara musu matsayi a gidan aljanna, a yi musu promotion, a ɗaga su daga matsayin da aikinsu ya kai su a kai su gaba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Abu Salama, mijin Ummu Salama, bayan rasuwarsa, kamar yadda yake cikin hadisin Ummu Salama, Imam Muslim ya rawaito ce Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyyin. Yace ya Allah ka gafarta wa Abu Salama kuma ka ɗaukaka matsayinsa a cikin waɗanda ke shiryayyu, ɗaukaka matsayinsa shi a ƙara masa. Haka nan Abu al-Ash'ari lokacin da ya yi shahada a ɗaya daga cikin gazwatu Hunain, ɗaya daga cikin gazawatin gazawat tare da gazwatu Khaybar, a mun gazwatu Hunain, lokacin da aka kashe shi aka ji masa rauni, Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji wa ɗan uwansa rauni, amma ya naɗa shi a matsayin ya riƙe masa matsayinsa saboda kwamandan yaƙi ne a lokacin. Da ya koma sai ya same shi ma har ya cika. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abinda ya same shi a ciki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya masa addu'a, Allahumma ighfir li Ubaidin Abi Amir waj'alhu yawm al-qiyamati fawqa kathirin min khalqika, waj'alhu yawm al-qiyamati fawqa kathirin min khalqika. Ya Allah ka gafarta wa dan bawan nan naka Abu Amir, sannan ka sanya shi a ranar gobe kiyama sama da dama daga cikin halittarka. Har Abu Musa al-Ash'ari da ya ji irin addu'a da ake masa ya ce ina ma ni ne na mutu ba shi ba, ina ma ni aka kashe ba shi ba, na samu wannan addu'a. To duk wannan an ce ceto ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa su daga cikin mu'minai bayan sun samu matsayin da suka samu a gidan aljanna, Annabi ce a ƙara musu. Saboda haka sai a ƙara musu daraja, a ƙara musu ɗaukaka a cikin gidan aljanna. A haka nan wasu daga cikin malamai sun ce haka nan da ceton da zai yi wa wanda zai ji kiran sallah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya roƙa masa wasila, Sannan ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'ath maqaman mahmud alladhi wa'adta. Annabi ya ce halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Wanda duk aka yi kiran sallah yayi waɗannan abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ceto na ya wajaba gare shi ranar gobe kiyama. Malamai suka ce anan ba ana nufin kowane irin ceto ba, akwai ceto na shafa'atul uzma, wannan kowa yana cikin ta. Shafa'ar a ceto mutum daga wuta a kawo shi aljanna, da ya shiga wuta a dawo da shi ya shiga aljanna, kuma wannan ba dole bane wanda zai faɗi wannan ya zama ɗan wuta. Shi kuma wannan an ce duk wanda zai riƙa faɗar wannan, annabi ya ce ceto na waje ba a kansa. Ai kaga ba kowa bane zai shiga wuta dan yana ya mai faɗa wannan kowa zai shiga wuta. Don haka suka ce idan ya zanto ya shiga, ya cancanci shiga wuta saboda wasu miyagun ayyukansa, a dalilin haka annabi na iya masa ceto ya tafi aljanna. Ko kuma ya zanto ya samu shiga aljanna saboda kyawawan ayyukansa, kuma bayan ga haka ya kasance mai faɗar irin wannan addu'a a bayan kowace kiran sallah, to sai annabi ya sa a ɗaga masa darajarsa, a ƙara masa matsayinsa. To kaga wannan ma ceto ne da ya kamanci annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, ba kowa da kowa ba. Haka nan akwai wasu mutum 70,000 da za su shiga aljanna bi ghairi hisab, waɗanda su ba za a yi musu ma bincike ba, ba ma hisabi, kawai ana tashin su, ana zuwa kansu a layi sai a ce kai waɗannan su tafi aljanna kawai, su babu wani bincike, babu wani hisabi, su mutum 70,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da yake cikin hadisin Bukhari da Muslim, inna min ummati 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Har mutane sahabbai suka yi ta tunanin suwaye suwaye suwaye, wasu ce su ne wanda aka haifa a cikin musulunci ba su halarci jahiliya ba, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya fito ya same su ya ce to su ne waɗanda allazina la yastarqun wa la yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne waɗanda ba su neman a yi musu ruƙuya don ba su da lafiya, ba sa lalas don ba su da lafiya, daga ga Allah kaɗai suke dogara. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah kaɗai suke dogara. To shine sai Ukasha ibn Mihsan ya tashi ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhu, kai mun addu'a ni ma in zamo cikin su. Annabi ya ce anta minhum, kana ciki. Kuma akwai wanda ke gurin da ba zai tashi ya daga hannu ba, ko ba a bashi dama sai ya magana. To su ma wannan shafa'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam khassatan, da babu wanda zai sami irinta. Wasu sun ce har da shafa'a da zai yi wa ɗan uwan abin baffansa Abu Talib, a sassauta masa azabarsa a wutar jahannam, kariya da ya bashi daga sauran Qurayshawa, sai ya zanto shi ya samu wannan tagomashi. Wanda shine abin da Al-Abbas ya tambaye shi, ya ce me shin za ka amfanar da baffanka da wani abu ranar gobe kiyama? Shine ya gaya masa, ya ce eh, zai zama yana fi dahdahin min nar munta'ilun bi na'alaini yaghli bihima dimaghuhu, zai zama sama saman wuta maimakon can ƙasa, yana sanye da takalma na wuta guda biyu a ƙafarsa wanda ƙwaƙwalwarsa za ta riƙa zaɓaɓɓaka saboda su. To wannan sassauci ya samu akan wanda bai samu wannan damar ba. To wannan zai zama togaciya ce, istisna'i ne, togaciya ce daga waccan ayar la yukhaffafu anhumul azab. Sai a ce sai dai baffansa Abu Talib shi zai samu takhfifi, zai samu zangome daga abin da za a yi masauran. To duk waɗannan malamai suna cewa nau'i ne na ceto da annabi yake da sura na gobe kiyama da babu wanda zai yi tarayya da shi a cikinsu, sannan shi zai yi tarayya da sauran annabawa A cikin ceton waɗanda suka mutu suna da kaba'ira, wanda za su shiga wutar jahannama saboda laifuffukansu, amma kuma akwai imani a zuciyarsu. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya musu azaba na wani lokaci, su fito daga wutar jahannama da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shafa'a ce da mala'iku za su yi irinta, annabawa za su yi irinta, sauran salihai mutanen kirki duk za su yi wannan shafa'a, ba ta keɓanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa anan yace wa awsa'uhum indahu shafa'atan, yafi kowa yalwar ceto ranar gobe kiyama. Cetonsa yafi na kowa yalwa, yafi na kowa faɗi faɗaɗa. Ba'athahu Allahu ila aljannati da'iyan, Allah ya aiko shi mai kira zuwa ga aljanna. Allah ya aiko shi yayi kira zuwa ga aljanna. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah yana kira zuwa ga gidan aminci, shine aljanna. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Jabir dan Abdullah. Ce Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an aiko mala'iku biyu, an aiko wasu mala'iku guda biyu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance yana bacci. Sai suka zo suka tsaya daidai kansa, sai ɗaya daga cikin su yace bacci yake, innahu na'im, ai bacci yake. Sai ɗayan yace a innal ayna na'imatun wal qalbu yaqzan, idan ke bacci amma zuciyarsa farke take. Da suka ce idribu li sahibikum mathala, فقالوا إنه نائم، فقال بعضهم إن العين نائمة والقلب يقظان. Ku ba da misalin wannan mutumin naku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wannan mala'iku suke faɗa wa junansu. Sai wani sashi daga cikin mala'iku ce ai bacci yake, sai wani sashi ya ce a idan sa ne ke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci, zuciyarsa a farke take. Suka ce misalin wannan masaluhu ka masalu rajulin bana dara fa ja'ala fiha ma'duba. Misalin saka mun misalin mutumin da ya gina babban gida ne, ya kawo kabakin abinci iri-iri na walima ya ajiye a cikin gidan. Fa ba'atha da'iyan yaɗu an-nas ila al-ma'duba, ya aika mai shela ya je wa mutane shela su zo ga abinci, ga kabakin abinci, ga walima a wannan babban gida, su zo su shiga su ci. Ce faman ajaba da'i dakhala an-nar wa akala min al-ma'duba wa asaba min al-ma'duba. Wanda duk ya samu, wanda duk ya ansa kiran mai shela ɗin nan, zai samu shiga wannan gida ya je ci wannan walima da aka aje kabakin abinci. Wanda kuma yake ansawa ba zai shiga gidan ba. Wanda ya karyata shi ya ce ba gaskiya yake faɗa ba, shikenan ya yi wa kansa asarar wannan kabakin abinci iri-iri da aka aje a wannan gida. Sai wasu suka ce awwiluha lahu yafqahha, ku fassara masa wannan misalin dan ya fahimce shi. Sai wasu suka ce ai bacci yake. Suka ce a idan ke bacci amma zuciyarsa a farke take. Sai ce to amma dar fa hiya aljanna, amma ad-dar fa hiya aljanna, wannan gida shine aljanna. Sannan adda'i shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aka aika. Faman ata'a Muhammadan faqad ata'a Allah, wa man asa Muhammadan faqad asa Allah. Wanda duk yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, to Allah yayi wa. Don haka zai samu shiga gidan da Allah ya tanada na waɗanda suke masa da'a, ita ce aljanna. Wa man asa Muhammadan faqad asa Allah. Wanda ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa Muhammadu, to ya saba wa Allah ne. Don haka ba zai samu shiga gidan da Allah subhanahu wataala ya tanada shi da aljanna ba. Cewa Muhammadun farqun bainan nas, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai rarrabewa tsakanin mutane, wato da biyayya gare shi da imani da shi, imani da shi da biyayya gare shi shine yake rarrabewa tsakanin mutanen ƙwarai da na banza, mutane yan aljanna da kuma mutane yan wuta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kira ne zuwa ga aljanna. Walil imani munadiyan, sannan mai kira ne zuwa ga imani. Rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya ubangijinmu, mun ji mai kira zuwa ga imani yana kira Da cewa ku yi imani da Ubangijinku, kuma mun yi imani. Mai kira zuwa ga imani shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi mardatihi sa'iyan, sannan kuma mai kazar-kazar ne wajen neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin neman yardar Allah yake al'amuransa. Duk abin da zai zama yardar Allah ne, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaɓa. Duk abin da zai zama babu yardar Allah a ciki, to babu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abu. Don haka rayuwarsa duka cikin da'a ce ga Allah subhanahu wata'ala da neman yardarsa. Wa bil ma'ruf amiran wa 'anil munkari nahiyan. Mai umarni ne da kyakkyawan abu, mai kuma hana mummuna ne. Daman wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, yayi umarni da kyakkyawan abu, ya hana mummuna. Kamar yadda sifarsa ta zo a cikin Attaura, sifarsa ta zo a cikin Injila, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Yana umartar su da kyakkyawan abu kuma yana hana su mummuna. Yana halatta musu daɗaɗan abubuwa na halal, yana haramta musu ƙazantattun abubuwa na haram. Wannan ita ce sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam tun fil azal, mai umarni da kyakkyawan al'amari, mai hana mummuna. Da haka ta zanto sifa ta musamman ga al'ummarsa, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Nabi Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance fiyayyar al'ummar da aka fitar da ita domin mutane. Kuna umarni da kyakkyawan abu, kuna hana mummuna, kuna kuma yin imani da Allah. Sabanin al'ummomin da suka gabata, waɗanda ba su ɗauki umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna wani abin a zo a gani cikin al'umma ba. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi fice ne da wannan. Zaka babu wata al'ummar da take da 'yan hisba sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suke da 'yan hisba. Haka hisba sifa ce ta wannan al'umma. Amma Banu Isra'il sun zanto sun yi watsi da wannan, duk da cewa sifa ce ta annabawansu, duka annabawan Allah sun zo da wannan sifa ta umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, amma al'ummominsu suka yi watsi da wannan. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Ci sun kasance ba sa hana junansu mummunan aiki da za su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su da cewa ɗayansu zai ga mutum yana yi ba daidai ba, ya hana shi ya ƙi hannuwa, amma wannan ba zai hana gobe ka gansu tare suna cin abinci, suna sha, suna shewa a tsakaninsu ba, baya jin komai dan wannan mutum bai bar abin da yake mara kyau ba. Shi ba zai iya watsi da shi ya ƙaurace masa ba, zai iya zama da shi kamar babu wani abu da yake faruwa daga wannan mutum mara kyau. Wannan ba sifa ce ta wannan al'umma ba. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi fice daga sauran al'ummomi saboda sifantuwa da ta yi da sifar yaƙi da mummunan abu mara kyau da kuma umarni da kwaɗaitarwa akan kyakkyawan abu. Ashe kaga wannan aiki na hisba wani abu ne da ya kamata kowace al'umma ta ɗauke shi da muhimmanci. Manyan gari, shugabanni, hukumomi su ba shi gudunmawa sosai, domin da shi ne Allah yake tsare al'umma. Rashin sa a cikin al'umma yana jawowa Allah subhanahu wata'ala ya dirtse wannan al'umma duka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ko dai ku hana mummuna, ku yi umarni da kyakkyawa, ku hana mummuna, ko Allah ya aiko azabar da za ku yi ta addu'a Allah ki karɓa. Saboda haka aka ce babu masu umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna a cikin al'umma, to wannan al'umma addu'a ta ba inda take zuwa. Ashe kaga aikin da malamai suke yi na wa'azi da karantarwa da tunatarwa da faɗakarwa da hudubobi da shirye-shiryen da suke gudanarwa, suke gabatarwa a kafofin watsa labarai, duka wani abu ne da yake bawa al'umma kariya daga azabar Allah. Amma ba don haka ba, in azabar Allah ta zo to ba za ta rage kowa da kowa ba. Haka nan aikin da 'yan hisba za su yi na tsawatarwa da jan kunne akan abin da ake ba daidai ba, su kuma nuna abin da ya dace a yi, shi ma wannan duka wata garkuwa ce da kariya da Allah yake wa al'umma. An ce lokaci yayi, zan dakata sai bayan kiran sallah insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.